Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu ta Sinas Novels TV. Har ila yau muna cikin karanta muku wannan ƙayataccen littafin mai suna Jarrabar Rayuwa, wanda Sanazdiya ta wallafa shi. Yanzu za mu ɗaura muku daga inda muka tsaya. Kashi na shida. Da a ce zan haƙura, da tuni na haƙura, a samu wata shawarar kawai. Shiru Safwan ya yi na wasu lokutan sannan ya ce, wannan abokin naka Al'amin na gan shi kamili, shi ya kamata ya je ya same ta ya lallaɓa ta. Amma ni kam tana ganin idona za ta gane ni ɗan iska ne. Ya ƙarasa maganar yana dariya. Ka kawo shawara, amma sai dai gaskiya ba zan iya faɗa Al'amin abin da nake aikatawa ba. Ita na san ai za ta faɗa masa. Ka ce masa idan ya je ya saka voice recorder ya naɗi muryarta don ka ji yadda suka yi. Sannan ka je ka ƙara rarrashin Afrin don gaskiya ka yi mata babbar ɓarna. Da wannan shawarar suka yi sallama, kai tsaye Alamin ya kira ya faɗa masa inda za su haɗu. Ya gama tsara masa yadda yake son ta, amma ita ba ta son shi, kuma ya rasa dalilinta. Al'amin ya ce masa zai je bayan Magrib ya same ta. Ya ba shi namban ta don ya san ba lallai ta zo ba in an aika yaro. Ya ƙara jingina jikinsa da bangon ɗakin yana faɗin, haƙuri nake baki, amma kin yi banza kin ci gaba da danne-dannen wayarki. Ka riƙe haƙurinka Yaya Aiman, wataƙil a gaba zai maka amfani, amma bayi da amfani a nan. Ok, kin samu bakin mayar min da martani ko? Ƙwarai da gaske, dan yanzu na gama waya da Hajiya Umma kuma na faɗa mata halinka tas. What? Miƙewa tsaye ta tana faɗin, wannan karan kai za a haɗa wa mitin. Ka ɗauka za ka ci bulus? Ka lalata ni ka ce za ka auri yayata? Ai wallahi ka yi kaɗan. Fakar idon shi ta ta ruga da gudu don ta san zai iya rufe ta ya yi mata duka. Sai ta je can bayan gidan wajen rijiyarsu da take janyo musu ruwa zuwa ga tankunansu. Ta zauna bakin rijiyar tana mayar da numfashi. Yau sai ka ji zuciyarka ta kusa bugawa saboda tsoro, kuma baka isa ka kira Hajiya ba. Sha sha sha. Ka ɗauka ni ban da hankali ne da zan faɗa Hajiya Umma? Ai madadin ta hukunta ka, ni za ta hukunta. Ta faɗa tana ‘yar dariya da bata san lokacin da ta suɓuce mata ba. Gaba ɗaya ya murɗe handle ɗin ƙofar ɗakin Mommy ya shiga, tana waya bata san lokacin da ta katse ba don ta tsorata ainun. Lafiya Aiman? Mommy, Afrin ta kira Hajiya ta sanar mata wai ni mazinaci ne. Afrin ɗin? Eh, tana ina? Ta fita da gudu, ban san ina ta yi ba, maybe ɗakin 'yan aiki. Maza tashi ka je gurin Hajiya, ka ƙaryata maganar, ni zan ji da Afrin. To, ya furta hankalin shi tashe ya fita, dama key ɗin motarsa yana hannunsa. A kicin ta samu su Amira, ta tambaye su Afrin suka ce bata shigo ba. Ɓangaren 'yan aiki ta nufa, ta duba ɗakunan su bata ganta ba. Tana fita farfajiyar gidan har gadin bata ganta ba, can ta hango ta zaune gefen rijiya tana danna wayarta. Har ta ƙarasa gabanta bata sani ba, shaƙe wuyan ta ce, wannan na ɗebo kaina annoba, shi ne kika je kika masa sharri wajen Hajiya? Idanunta duk sun firfito saboda shaƙa, ta kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi. Sai ta ga ta galabaita sannan ta cika ta. Da sauri Afrin ta miƙe za ta bar gurin, Hajji Karima ta tura ta baya da niyyar ta mayar da ita ta zauna. Abu ya zo da tsautsayi, ta afka ta cikin rijiyar. Da azama ta miƙa hannu tana son riƙo ta, amma ina, har ta faɗa. A tsorace ta juya, ta kalli ko ina ta ga babu kowa. Wayar Afrin ɗin ta ɗauka ta kashe, sannan ta wulla cikin rijiyar tare da saka murfin ta rufe rijiyar da dama ba amfani ake da ita ba, sai an samu matsalar ko gocewar tankunan shine ake ɗan gyara ta, kuma tun da suke a gidan sau ɗaya aka taɓa gyara ta. Tana waige-waige har ta isa fat ɗin gidan, a nan ta hango Amira ita ma tana ƙoƙarin shiga ɓangaren su na 'yan aiki, bayan da a kicin ta barta lokacin da ta je neman Afrin. Da sauri ta yi fat ɗin 'yan aikin don ta san za ta iya mata katobara. Iye, ta furta lokacin ta shiga tarar da Amira ta lulluɓe tana karkarwa tana kuka. Ganin ta ba ƙaramin ɗagawa Amira hankali yayi ba, kenan kin ga komai. Wallahi ban gani ba, ta faɗa tana rawan murya. Wallahi kin gani munafuka, kin sha ruwa na ƙarshe a gidan nan. Na shh, kar ki magana wasu su ji. Ta kama hannunta gam ta ja ta har fat ɗinta. 100,000 ta ƙirgo ta miƙa mata su a baƙar leda sannan ta ce, yau nake son ki bar garin nan, ki koma ƙauyen da kika fito. Amira, kar ki kuskura ki dawo ƙasar nan, ki koma can Nijar cikin ƙauyen ku. Kuɗin nan sun ishe ki ki ja jari. Wallahi idan kika dawo nan ko kika yi gigin faɗa wa wani abin da idonki suka gani, to sai na yanka ki kuma na shafe zancen ki a doron ƙasa. Hannu ta saka ta rufe baki.
Ɓoye kuɗin a zaninki, mu je gurin sauran 'yan aikin in ce sata kika min na kore ki, don kar zargi ya shiga. Jikinta na karkarwa suka fita. A ɓoye ta tura ɗaya daga cikin yaranta ta ce ya bi bayan Amira ya kashe ta, sannan ya wullar da gawarta a kogi ta yadda babu yadda za a yi a ji labari daga bakinta. Ita kanta Momi jikinta rawa yake saboda ba taɓa kisan mutum ba da kanta. Aminiyarta Hajiya Zara ta kira ta sanar mata duk abin da ya faru. Dan wannan abin ne na ji muryarki cikin damuwa? To ni ɗan mijina na ɓatar da shi. Ɓata kuma har yau babu labarinsa, saboda na san in Alhaji ya mutu shi za a bawa gado, ni kuma a haɗa ni da tumunin takaba. Na yi cikin ƙarya sannan na saka aka sato min jarirai maza guda biyu a matsayin ni na haifa. Yana mutuwa ana ba su gado, su ma zan aika su barzahu. Ke in taƙaice miki, Alhaji dai ko maganar ɗansa ma baya yi. Haka dangi duk na rufe bakin sa ruf. Ki shirya, zan raka ki gurin boka a rufe maki bakin kowa. Ni yanzu ma a shirye nake. Yamma ta yi, ki bari zuwa gobe. Hajiya Zara, anya yau zan iya bacci kuwa? Kar ki damu, aikinsa kamar yankan wuƙa, sai ma a haɗa miki da aikin Aiman kan waccan da ya nacewa. Shikenan, Allah ya kai mu goben. To, ya Allah ka yi mana tsari da aikata saɓo da shirka. Allah ka sada mu da abokan arziki, ka mana tsari da shaiɗan la'ananne. Da sallama ya shiga falon nata, daman in dai ba bacci za ta yi ba, kullum a falon ta ake samun ta ta hakimci. Kai kai kai, wannan yaron ka addabe ni, zuwanka gidan nan ya fara isa ta, yau ka ce wannan, gobe ka ce wancan. Yana daga tsaye ya ce, Afrin ce ta ce min ta yi waya da ke kin ce kina nema na. Ka ji shaiɗaniyar yarinya, dan uwarta yaushe ne waya da ita? Taɓe baki a zuciyar shi kuwa hamdala yake. Bar ɗakin nan kafin ranka ya ɓaci. Bara ubanka ya dawo daga Turai, zan je da kaina in masa gargaɗi dan na ga alama ka gagari uwar. Ni dai zagin ya isa haka, bara na tafi. Me ka ce? Cewa nai na tafi. Umma ta gaida Aisha. Munafukai, ku yi ta magana ƙasa-ƙasa. Yana fita ya daka tsalle yana faɗin, tab, tsohuwar nan ta ji labari ai kashi na ya bushe. Gaskiya Afrin ta ga makwanci na, ta raina min hankali ma, amma ba komai, zan lallaɓa ta tunda yanzu na ga Sadiya na ji da ita. Kai tsaye gidan Umma ya nufa, yana zuwa kuwa Umma ta ce aiko yanzun nan Sadiya ta tafi Islamiyya, a makarama ta tafi. Umma, wata saboda Sadiya nake zuwa gidan nan, yau dai gurin ki na zo, mu ɗan sha hira, kuma da yunwa ta nake tafi. Ka tuwon shinkafa miyar agushi aka yi, bara na zubo maka. Yana zaune yana ci Umma na bashi labarin Sadiya ta daɗe bata je Islamiyya ba, yau ta tilasta mata ta je saboda kar a kore ta. Umma, kin san yanzu karatun boko sai ya hana na Islamiyya, amma idan aka samu dama ai sai a je Islamiyyar ma. Wajen sati ɗaya ƙarfe 2 sun gama lectures ta dawo gida, amma ta ƙi zuwa Islamiyya har ƙurum ta ɗaura wa kanta damuwar da ba gaira ba dalili. Shiru ya kasa cewa komai, ganin Umma ma ta yi shiru ya sa ya kawar da shirin da faɗin, Umma, wannan miyar ta yi daɗi sosai, Allah ya sa Sadiya ta iya. Dan ina tunanin in mun yi aure sau biyu za ta rinƙa min a sati. Miyar nan ai kun saba cin ta a gidanku, Aiman. Kuna kuma ya fi wannan. Umma, wannan daban ce, a gida fa 'yan aiki ne ke yi. Ni ban yarda da wani abincin 'yan aiki ba, shi yasa ma ba koyaushe nake cin abincin gidan ba. To Sadiya ce ta yi miyar nan. Ai alhamdulillah ba abin da bata iya ba, sai wanda ba a rasa ba. Gaskiya Umma, Allah ya biya ki, kin ji yadda kunne na ke motsi saboda garɗin miyan nan? To ka dai jingina da bango kar ka faɗi ƙasa. Murmushi kawai yayi ya ci gaba da cin abincin. Bayan ya gama suka ci gaba da hira. Sai gab da Magrib yayi mata sallama, yana buɗe murfin mota ya hango ta. Ta ɗage niƙab ɗinta, fuskar ta ba yabo ba fallasa. Ƙawarta da ke gefe tana ta dariya da alamun wani labarin take bata. Sadiya ko tana hango shi ta tsaya. Saudat ta kalle ta tace, ya dai? Wancan mayen ne ya zo. Ta faɗa tana nuna motar da baki tare da sauke niƙab ɗinta, sai idanunta ne kaɗai a waje. Sadiya, wai me ya maki kika tsane shi? Ni a tunanina so bai taɓa zama ƙiyayya ba. A da fa komin ki yaya Aiman, amma yanzu kin rufe ido kin tsane shi? Saudat, ba za ki gane ba. Ke dai kawai ai sha'ani. Ba zan taɓa ganewa ba, tunda ga wanda ya kamata ki tsana can ba ki tsane shi ba, har yau kina zuwa gidan Hairat. Ko da nake zuwa ai ba gurin Mus'ab na je ba. Saudat, komai da kike gani yana da dalili. Banda wannan, ki dai nutsu, ki san mai son ki. Ni na tafi, sai Allah ya kai mu gobe. To shikenan sarkin zuciya, Allah ya nuna mana goben. Tafiya ta ci gaba da yi duk da niƙab a fuskarta, amma ta haɗe ranta tamau. Tana ƙarasawa gabansa ta gitta za ta wuce, yayi saurin shan gabanta. Daman jiran ƙarasowar ta yake. Malam, lafiya? Sadiya, gabar ta isa haka, dan Allah ki faɗa min laifina saboda kin saka ni a duhu. Niƙab ɗinta ta ɗage, ta harare shi sannan ta ce, ka fi kowa sanin laifinka tunda kai ka aikata.
Ba buƙatar ƙarin bayani. Aiman, ka rabu da ni, ka fita a rayuwata idan ba so kake zuciyata ta buga ba, dan wallahi ko ganin ka bana son yi. Sadiya, wai mene miki? Ya zaki riƙa azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba? Har ta buɗe baki za ta sake magana, kawai ta ji ƙarar lifan ɗin Malik. Don haka ta yi shiru bata ce komai ba. Real masoya, me ana gani na aka yi shiru? Jin muryar Nazir ya sa Sadiya saurin juyawa, ashe Nazir ne a lifan ɗin Malik. Tsaki ta ƙara ja, sannan ta yi saurin shigewa gida. Ka yi haƙuri, za ta sako insha Allah, Nazir ya faɗa yana kallon Aiman. Ba komai, bara na tafi saboda kar in rasa sallah a masallaci. A gaida Momi da Afrin, za su ji. Shigewa mota yayi ya ja, ransa a matuƙar ɓace. Tana shiga gida ta ajiye jakarta a tsakar gida, sannan ta zauna ta ja tagumi. Ke kuma mene haka? Me yasa ba za ki saka zuciyarki salama ba? Matukar Aiman ba zai fita a rayuwata ba, to ba za ku ƙara ganin dariyata ba. To sai dai kar mu ƙara gani ko. Aurenki da Aiman ba fashi, kin ji na faɗa miki. Umma ta shige ɗaki ranta a ɓace. Nazir kuwa ƙarasowa ya tsugunna gefenta. Adda, gaskiya ki canza shawara. Karatu fa kike, ga rashin lafiyarki, ga kuma wata kina neman ɗaurawa kanki. Matuƙar ba za a janye batun Aiman ba, to ba zan ƙara dariya ba har abada. Me laifinsa? Me aibinsa? Ita kanta Firdausi bata ɗaga hankalinta haka ba. Dan Allah ya isa haka. Ta miƙe ta shige ɗaki ita ma. Tana ita da sallar magrib kira ya shigo wayarta. Ganin baƙuwar namba ce yasa ta ƙi ɗagawa saboda ta san Aiman zai iya canza layi ya kira ta. Ganin ta katse an sa kira yasa ta ɗaga ba tare da ta yi magana ba. Salamu alaikum. Jin baƙuwar murya yasa ta amsa sallamar tare da faɗin, da wa nake magana? Sunana Al'amin. Idan ba za ki damu ba, ina so ki ara min lokacinki. Ga nan yanzu haka a ƙofar gidanku. To, Allah ya sa dai lafiya. Lafiya lau. To ga nan zuwa. Yawwa, na gode. Tashi ta ɗauki turaren Rayyan ta fesa sannan ta fita. A jikin motarsa ta tarar da shi yana ɗan kaɗa key ɗin motarsa. Da sallama ta ƙarasa sannan ta gaishe shi. Shiru ne ya biyo baya kafin ya ce, sai kika ga baƙo kwatsam a ƙofar gidanku ko? Murmushi ta yi ba tare ta ce komai ba. Ashe dai Sadiya kamila ce, ga kunya ga nutsuwa, dole abokina ya ruɗe. Jin haka ne ya saka ta maƙale murmushinta. Ya na ga kin daina murmushin? Ai fushi bai dace da kyakkyawar mace kamar ki ba. Dan Allah da wacce ka zo? Gara ka fito min a mutum. Kai abokin Aiman ne, ya turo ka don ka lallaɓa ni. Na san wannan ne ƙarshen zancen. Haka ne Sadiya, ki yi haƙuri don Allah, ki saurari abokina, ki ba shi dama. Wallahi baki ga yadda ya rame ya lalace ba, ya damu da ke matuƙa. Girgiza kai kawai ta yi kafin ta ce, kai kamili ne, kuma daga alama ka bambanta da Aiman. Ina so ka shafe babin Aiman a rayuwata, ba zan taɓa son Aiman ba, na tsane shi. Na faɗa kuma na tabbatar, ka sanar masa ya fita a gonata. Tana gama faɗa ta shige gida abinta. Kiran ta Al'amin yayi a waya ta ƙi ɗagawa, da ta ga ya dame ta kuwa ta kashe wayar, jikinsa a sanyaye ya shiga motarsa ya ja. Tana komawa ta tarar da Umma a falo. Daga ina kike? Ta yi maganar rai a ɓace. Shiru Sadiya ta yi tana kallon ta don har mamaki take yadda Umma ta rufe ido akan Aiman. Ba magana nake maki ba? Kin wani tsare ni da ido daga waje da izinin wa? Har lokaci yayi da zaki fara saka ƙafarki waje ba tare da kin sanar da ni ba? Nan ma shiru tai. To bari ki ji, Hajiya ta yi waya, za ya tsayar da bikinki da Aiman nan da wata 2. Ki so shi ko kar ki so shi ruwanki. Kuma ban baki izinin ki ƙara kula kowa ba tunda wanda zaki aura ɗin baki sauraren shi. Jibi za a haɗu a faɗa kowa ranar da aka yanke na bikin ku. Bata ce komai ba, kawai ta wuce ɗakin ta rai a ɓace. Tana zama kan katifar ta ta fashe da kuka. Allah kada ka ƙaddara min wannan auren. Allah ka kawo abin da zai hana aurena da Aiman. Ban san ina zan dosa ba. Ko da na gudu wallahi da tuni na daɗe da barin garin nan. A bedroom ɗinta ya same ta zaune bisa dadduma tana jan carbi. Shi ma zama yayi gefenta yana faɗin, Momi, wai ina Afrin? Sau uku ina zuwa ɗakin ta bata nan. Gaban Momi ya faɗi sosai amma ta dake ta ce, me za ka yi a ɗakin Afrin? Zan mata warning ne ta daina shiga harkata. Kin san ashe ƙarya take ba abin ta faɗa Hajiya? Ɗago kai Momi ta yi ta ƙara kallon sa, wayyo Aiman, ka sa na aikata babban kuskure ba tare da bincike ba. Ta furta a zuciya, a fili kuwa cewa ta tun da ka fita nake neman ta ban ganta ba, wataƙila ƙarya da ta yi ne ya sa ta gudu. Za ta dawo ta game da ni ai. Allah ya sa dai ba ka aikata abin da ta faɗa ɗin. Oh Momi, kenan kin yarda da maganar ta? A'a, kawai dai na san kaɗan daga aikin shaiɗan, musamman da nake sakar maka kuɗi. Momi, ba komai da nake aikatawa. Da ina yin wani abu da tuni ya dawo kunnenki. To ga dai ƙara kiyayewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta da ƙarfi tare da miƙewa zaune. Gumin fuskarta take gogewa tana ƙara nanata salati. Umma ta shigo ɗakin da sauri tare da zama gefen ta riƙo kafaɗinta. Lafiya Sadiya, me ke damunki? Umma, wani mummunan mafarki ne da Afrin. Bara na kira ta a waya.
Ta faɗa tana lalaban wayarta. Haba Sadiya, mafarki ai ba gaskiya ba ne. Yanzu sai ki tada hankalin 'yar uwarki. Kin san ku ƙarfe nawa yanzu? Umma, na yi mafarki da ita ne ta ki shiru, ba a faɗin mummunan mafarki. Umma, hankali na wallahi ya tashi. Ki bar ni in kira ta in ji lafiyarta. To ki bari da safe sai ki kira ta. Ba ni wayar dan na san zaki iya kiranta dan na fita. Ki tashi yanzu ki yi nafiloli. Ba musu ta miƙa mata wayar, sannan ta ɗauki torchlight ta nufi tsakar gida don ta yi alwala. Ba zan taɓa yarda ba, Mommy. Sai da ya dasa min son shi sannan ya guje ni. Ni dai ba zan yarda ba, Mommy. Baki da abin cewa, Firdausi. Ni dai ina faɗa miki, kar ki yarda ki je wa Hajiya da maganar nan, don wallahi ranki ne zai ɓaci. Ai ta san da soyayyar taku amma ta hana, kawai ki haƙuri. Ba zan iya ba, Mommy, ni ma ina son shi. Wallahi daman tun da na ga yana liƙe mata na san yaudara ta zai yi. Ni dai ba hannuna a ciki. In dai wani abu ya faru, ni dai zan ɗauki mataki, Umma. Ba zan yarda a yi min sakiyar da ba ruwa ba. Shikenan, amma babu hannuna a ciki tunda baki jin magana. Tana driving ta ɗan kalli Hajji Zara ta ce, gaskiya Hajji Zara, abokanki yana da tsauri, har na fara tunanin ko dai kar in yi. Dariya sosai Hajji Zara ta yi kafin ta ce, ashe ke naki abin ƙananan asiri ne? Me ya tsauri a ciki? Ke da bai ce za ki dawwama kina yi ba kuma ba kullum ba. Abin da ya sa kika ji na ce tsaurinsa ya yi yawa, na farko ya hana ni sallar la'asar har na tsawon kwana 40. Na biyu ya ce duk daren Alhamis ya kasance na sami yaro saurayi mun yi alfasha daga ƙarfe 9 na dare har zuwa ƙarfe 5 na safe. Kuma kar in yarda wani ya gan mu. Gaskiya abin da matuƙar saɓon Allah a ciki. Haba Hajiya Karima, kar ki bani kunya mana, wannan ai abu ne mai sauƙi, wasu ma suna yin wanda ya fi haka. In dai da biyan buƙata, ki yi kawai, ko kin manta Allah Gafurur Rahim ne? Masu sauraron, masu yin ɓarna suna faɗin Allah Gafurur Rahim ne. Wallahi suna tafka babban kuskure, domin baka san yaushe zaka mutu ba, a ina kuma kana wani aikin. Mutuwa ba ta da lokaci kuma ba ta sallama, don haka mu kiyaye. Shikenan, zan ta roƙon Allah ya yafe min, don gaskiya ina tsoron asiri na ya tonu, na kashe ɗiyar yayana. Da ba zan yi wannan abin ba. Ai yanzu kin rufe bakin kowa, ga za ki samu saurayi ɗan taras, ke in kika ji daɗi kullum sai kin riƙa gayyato shi. Matuƙar mai gidanki baya nan. Allah ko wallahi nake gaya miki, daman ga mijinki baya zaman ƙasar, kin ga sai ki cika ranki ba babbaka. Ai ko dai sai ya wata 4 baya nan, in ma ya dawo bai fiye wata 1 ba, shi ma Allah kaɗai ya san abin da yake aikatawa a can. To kin gani, yanzu dai ki ƙoƙarin binne layar da kin je gida, insha Allah kina binnewa kin binne bakin kowa. Aiman kuwa daman ko maganar Sadiya ba zai riƙa yi ba. Sadiya da duk sauran dangi babu wanda zai yi zancen Afrin. Masha Allah, ai in aiki ya kammalu da kaina zan je na yi wa boka godiya, kamar ma ya yiwu ya gama. Amma in kika kauce ko da rana ɗaya ne aiki zai ɓaci ba. Zan yi taka tsantsan. Cikin shiri ta fito, hannunta riƙe da ƴar ƙaramar purse ɗinta. A falo ta zauna ta ce, Umma, zan tafi school. Kallonta ta yi ta girgiza kai ta ce, ke dai ki saka wa ranki salama, dubi yadda kika rame, idonki yayi zuru-zuru da alama ko kwalli ma baki saka ba. Umma, dan Allah ki bar ni yau dai in je gidansu Afrin. Kwana 2 fa ban ji ta ba. Na je har department ɗinsu ƙawayenta sun ce bata zo ba. Ki bari in kin dawo daga lectures sai mu je tare. Bana so ki je ku yi ta wannan kukan. Shikenan, bara na tafi. Nazir na waje, shi ma school zai tafi. Na ce ya miƙa ki tunda mashin ɗin Malik yana hannunsa. To, ta farta a sanye sannan ta fita. A kan lifan ɗin ta same shi, ta hau sannan ta ce, wai me ke faruwa ne na ga mashin ɗin yaya Malik a hannunka? Kin san ya tafi ƙaro karatu, yana Edo State. Umma bata faɗa miki ba? Lallai yaya, shine ko ya faɗa miki? Ita Umma ai ba huruminta ba ne. Sai haƙuri, kin san ya zama birkitacce. Allah ya kyauta ya ba da sa'ar karatu. Amin. Tana fara tafiya ta ce, gidan mommy za ka kai ni, zan duba Afrin. Bata lafiya ne? Kwana 2 na ji ta shiru, amma mommy ta ce school zan kai ki. Nazir, kwana 2 Afrin ba ta zuwa school, ko wayarta a kashe take. Kaga ya kamata na duba lafiyarta. Idan kuma kana ganin zan makarar da kai, ka sauke ni sai na hau napep. A'a, bara na kai ki, in ya so na tafi. In kin gama kira ni na kai ki school ko gida. To ba matsala, na gode. A ƙofar gidan ya dire ta ya tafi, ita kuma ta ƙarasa ta yi knocking ƙaramar ƙofa, mai gadi ya buɗe mata. Cikin sakin fuska ta gaida shi sannan ta wuce ciki. A falo ta yi kicibis da Habiba. Adda Sadiya, yau ke ce a gidan? Eh wallahi, ina yini? Lafiya lau, ya kuke, ya aiki? Alhamdulillah. Afrin fa tana nan kuwa? Na ɗauka ma tana can wajen ki. Ai Afrin yau kwananta 3 ba ta gidan nan. Gaban Sadiya ya mummunan faɗuwa. Ta kalla Habiba ta ce, wallahi bata zo ba. Kuma da tana gidan Hajiya ma zan sani, dan na yi ta kiran numban ta a kashe.
To, ikon Allah, to ina Afrin ta yi? Ni ma gaskiya na yi mamakin hakan, amma wataƙila Momi ta sani, ki je ki same ta, tana falonta. Da ɗan saurinta ta wuce, ta nufi falon Momi. A dining area ta hango su, ita da Aiman suna karyawa. Ta kau da kanta daga gare shi, kar ma su haɗa ido. Tana ƙarasawa ta durƙusa har ƙasa ta gaida Momi. Shi wannan gunki ne? Ko kuma sa'anki ne da ba za ki gaida shi ba? Momi ta yi magana tana nuna mata Aiman. Juyawa ta yi, ta ce masa, "Ina kwana?" Duk ranta bai so ba. "Lafiya lau, da fatan kin tashi lafiya," ya faɗa cikin jin daɗi. "Alhamdulillah." Shiru ya ɗan biyo baya, tana durƙushe a ƙasa. Momi ta ci gaba da karyawa yayin da Aiman ya ce, "Ki taso mu karya mana. Ga abinci, sai ki zaɓi wanda za ki ci." Ce maka ta yi bata karya ba daga inda ta zo? Ba na son shishshigi, Aiman. Momi, in tana so fa? In tana so sai ka ce mata ta zo ta ci? Na ƙoshi ma, daman na zo neman Afrin ne. Kwana 2 ko na kira wayarta ba ta shiga. Gaban Momi ya faɗi, ta kalle ta cikin ɓacin rai ta ce, "To sai aka ce miki a nan side ɗina take kwana da zaki neme ta a nan?" A'a, dama ina shigowa na haɗu da Habiba, ta ce min kwana 3 Afrin ba ta nan, shi yasa na ce ko kin san inda take. Goya ta zan yi? Yadda ta yi maganar ya sa Sadiya firgita. Aiman ya ɗago ya kalle ta, yadda ta ruɗe sosai. Masu sauraron mu, bari mu dakata a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Za ku iya ajiye comment a comment section.